Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Da Wata a Ƙasa na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif TV channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Safina ce ta yi take kiran wayarsa tun ɗazu bai ɗauka ba. Momi ta kalle ta ce, "Waye wannan yake kiranka da sanyin safiya?" Cikin sauri ya datse kiran wayar ya ce, "Abokina ne Ishaq." Ta ce, "Allah sarki, ai da ka yi mishi bayanin baka jin daɗi ne." Ta ce, "Momi, rabu da shi kawai." Wayar ya mika mata, ita kuma ta mika Asiya wayar ta ce ta ajiye masa kan durowa. Asiya na ƙoƙarin ajiye wayar text message ya shigo. Ga abin da ta gani a rubuce. "Haba Hafiz, wannan wani irin wulaƙanci ne kake yi min? Na san na yi maka laifi amma ai na baka haƙuri. To ba sai ka haƙura ba? Wallahi kwana biyu ina tsananin kewarka da sha'awarka. Ka riga ka saba min da salon soyayyarka. Jikina na buƙatar ka, ina so ka zo ka sauke min wannan kewar taka. Duk sanda na tuna da salon soyayyarka nakan shiga mugun hali. Gabaki ɗaya maza kallon 'yan rakiya nake musu matuƙar na tuna da kai. Dan Allah ka yi haƙuri ka zo, wallahi na yi maka tanade-tanade masu kyau." Asiya ta ji wani irin lafiyayyen gumi na tsatsafo mata a jiki. Wasu maganganun ta fahimta, wasu kuma bata fahimta ba. Ta dai fahimci duk wacce ta yi masa wannan test ɗin ba mutuniyar arziki ba ce. Tana zargin tana daga cikin latattattun matan da yake nema. Ji ta idanuwanta ya ciko da ruwan hawaye, sai kawai ta duƙufar da kanta ƙasa tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Mami ta kalli Farhana da faɗin, "Ki sauka ƙasa ki gani, idan Darta ya iso ki shigo da shi." Farhana ta cire hannunta da ke jikin na Hafiz ɗin ta sauka ƙasa. Nan ta ga Profesa cikin shirin fita, dan har ya yi break ɗin shi. Ga Dr. Nasir ya iso suna gaisawa. Ta ce, "Daddy, an tashi lafiya?" Ya amsa cike da kula yana nazarin ta kafin ya ce, "Ina Asiya, ba ku wuce makaranta ba?" Kanta a ƙasa ta ce, "Tana sama, Momi ce ta ce mu je mu duba ya Hafiz bai da lafiya." Tsaki ya ja ya ce, "Maza hau ki ce ta sauko ku tafi, bana son shiririta." Juyawa ta yi da nufin komawa saman, Dr. Nasir ya rufa mata a baya. Shi kuwa Profesa ficewarsa ya ba tare da ya yi tunanin zuwa duba jikin Hafiz ɗin ba. Don duk a tunaninsa ƙarya Hafiz ɗin yake. Dr. Nasir na ganin yanayin jikin Hafiz ɗin da rashin ƙwarin jiki ya gane yana buƙatar ruwa a jikinsa. Don haka sai ya ɗaura masa ruwa, kana ya sa shi dole ya sha tea mai kauri, sannan ya ba shi magani. Ya kalli Momi ya ce, "Zazzaɓi ne mai zafi, ya jima yana yin sa a tsaitsaye, shi yasa ake so da mutum ya ji shigar ciwo ya nemi matakin kare kansa ba sai ya kai shi ga kwanciya ba. Amma dai duk da haka da akwai damuwa, ita ce kuma ta haddasa masa ciwon kai mai tsanani." Momi ta ce, "Insha Allah tun da ka ɗora shi kan magani za a dace." Dr. Nasir ya haɗa kayan aikinsa ya musu sallama ya tafi. Bayan ya nuna wa Momi yadda za ta yi ta cire mishi ledar ruwan idan ya ƙare. Hira suke yi jefi-jefi. Momi sai shawarwari take da zuciyarta, shin ta faɗa mishi halin da ake ciki ko kuma dai ta bari idan ya warware ta sanar mishi. Sai kawai ta ji muryarsa na faɗin, "Momi, ki yi haƙuri da tsaikon da aka samu ta ɓangare na, insha Allahu tunda kina son aure na da Ummi zan yi ƙoƙari na je mu yi magana da ita. Yanzu ki sanar da Daddy cewar ita na zaɓa a matsayin matar aure na." Momi ta sauke ajiyar zuciya mai zafi ta ce, "My son, na gode sosai ka amince za ka auri Ummi domin zuciyarmu ta saki domin zumuncinmu ya sake ƙulluwa da ƙanwata. Allah ya maka albarka. Sai dai kuma hanzari ba gudu ba." Idon sai limshe yana so ya bacci ya ce, "Ban fahimci wannan Hausar ba, Momi." Murya a sanye ta ce, "Yanzu kafin na shigo guri na muka gama magana da daɗin ku. Ya riga yi maka matar aure. Idan kuma kana ganin za ka iya haɗa mata biyu shi kenan." Kallonta kawai yake, bakinsa ya yi mishi nauyi. Sosai ya rasa da wace kalma zai fara magana. Ya ce, "Momi, wannan maganar ba ta da dushe ballantana makama. Wani irin mata biyu so ake yi tension ya kashe ni kenan? Ko wace ce wannan dole ta yi haƙuri, aure da yake so na yi shi kenan zan yi, na amince. Zan auri Ummi. Magana ta ƙare, dama yau ne wa'adin kwanakin da ya ɗiba za su cika. Kuma kin yi masa magana ya ce ga zaɓinsa, to ni ba zan haɗa mata biyu ba gaskiya maganar.
Gaskiyar magana kenan. Ta ce, "My son, ba ni da kwanjin da zan kare kaina gurin daɗin ku. Ba na zuga ka, ƙoƙari nake a koda yaushe ka yi masa biyayya, amma kullum cewa yake ni ce nake zuga ka, nake ɗaure maka gindi. Yanzu idan ya ji cewar ka ɗauki Ummi ka bar zaɓin da ya maka, kaga sai zarginsa ya tabbata. Dole ka yi haƙuri ka amince da buƙatarsa. Ka haɗa su duka ka aura su biyun." Gabaki ɗaya ma ji ya yi ya ji sauƙi, ya soma ƙoƙarin miƙewa zaune yana ƙoƙarin cizge ruwan da ke jikinsa. Lallaɓa shi ta yi ya kwanta yana wani irin gumi. Ya ce, "Momi, wannan wace irin rayuwa ce ne? Ni zan tattara kawai na bar muku garin na huta. Ni ban ga yarinyar ba. Ni ban ga yarinya ba, ban san a inda take ba, sai a ce za a ɗaura min aure da ita. Wannan ai ba yi ba ne Momi. Ummi na san ta, 'yar uwata ce ita, wannan da yake ƙoƙarin haɗa ni da ita ban taɓa ganin ta ba, haba. Sai ka ce a zamanin jahiliya, ni fa namiji ne ba mace ba da za a dinga yi min kutse. Momi, ni na gama magana, Ummi na zaɓa a matsayin matata. Idan Daɗi ya sake ɗaura min aure da koma wace ce in ba Ummi ba, to a ranar zan sake ta." Da jin maganar da ke fitowa daga bakinsa sai gabanta ya faɗi, ta ce, "My son, wannan ba lafazi ba ne mai kyau da amfani. Kada ka kasance cikin sawun maza masu saurin sakin matansu tun ba a ɗaura auren ba kana irin wannan furucin. Ina ga an ɗaura. Ni dai idan kana ƙaunar kwanciyar hankalina da zaman lafiyata, ka haƙura ka karɓi wannan auren idan ba so kake na ya mutu ba." Komawa ya kwanta, zuciyarsa na yi mishi wani irin tururi. Momi kuwa sai rarrashinsa take da kalamai masu sanyi. Ya ce, "Momi, shin kin san ko wace ce yarinyar da zai aura min? Ni ma kuma jikina ya soma faɗa min. Ita ce wallahi, wallahi Momi ba zan auri bazawara ba." Ta ce, "My son, ba ka da lafiya, ka daina ɗaga muryarka." "Momi, ni fa lafiya ta lau," ya faɗa yana tsuke ƙaramin bakinsa. Miƙewa ce ta ce, "Ni dai na faɗa maka my son, kada ka bijirewa umarnin mahaifinka." Ya miƙe zaune yana kallon ta tana ƙoƙarin buɗe ƙofa ta fita, ya ce, "Momi, yarinyar nan Asiya ce ko?" Ta ji wani irin faɗuwar gaba, kai ta ɗaga masa alamar i. "No Momi, no," ya faɗa yana durowa daga gadon. Cikin hayaniya ce, "Momi, wai me na yi masa ne zai yi min haka? Ya rasa da wacce zai haɗa na aure sai da wannan ƙazamar yarinyar ragowar tsoho 'yar ƙauye mara ilimi. Momi, ke kanki kin san yarinyar nan ba sa'a aure na bace. In nuna ta a matsayin matata in nuna wa ba zai yiwu ba. Dadi zai dawo gida, ko me za a yi yau sai dai a yi, amma ni ba zan yarda ya min wannan gangancin ba." Jiki a sanye ta ce, "Shikenan my son, ku kashe ni ku huta. Daga kai hashi tunda an rasa wanda za a tausa a cikinka, kowa ya kafe a kan ra'ayinsa." "Momi, aure yake so na yi, na kawo Ummi a matsayin matata, to me zai haɗa da mahaukaciyar yarinya irin waccan?" Momi da ya rasa abin da za ta ce masa ta yi ta buɗe ƙofa ta tafi, tana ji kanta na wani irin sarawa. Zama ya gefen gadonsa, gumi sai tsiya yake a jikinsa. Tuntuni ya nemi zazzaɓin da ke jikinsa ya rasa tsabar tension. Lalle ma Daɗi bai da aikin yi, aiko zai yi bala'in bashi kunya don ranar da ya ɗaura masa aure da yarinyar a ranar zai sake ta wallahi. Durowa ya buɗe ya ɗauko kwalin sigari ya sa a bakinsa ya soma fesar wa ta baki ta hanci yana wani irin huci. Asiya ta riga dawowa gida. Ko da ta shigo gidan ta ji shiru, kai tsaye benensu ta nufa ta yi wanka ta yi sallah cikin doguwar riga yar Dubai ta sauko ƙasa. Har yanzu babu kowa, da alamun Momi na sama. Sai ta nufi saman domin ta shaida mata ta dawo. Tana hawa ta ganta kwance a cikin bargo. Tsabar fargaba da tashin hankali ya zuba mata zazzaɓi. Da sauri ta nufi gadon, bakinta na rawa ta ce, "Momi, ya na ganki a kwance a ɗaki?" Momi ta buɗe idonta da alamun bacci a ciki ta ce, "Asiya, kin dawo?" Ta ce, "Na dawo Momi, na shigo na ji gidan shiru." "Momi, ke da ba kya son zama a ɗaki? Na san duk yanda aka yi baki da lafiya." Ta ce, "Zazzaɓi ne ke damuna Asiya." Cike da tausayi ta ce, "Momi, kin sha magani?" Girgiza kai ta ce, "Kin gani ko abinci na kasa ci Asiya, amma bari na tashi. Haka na samu na ci abincin na sha magani. Tun bayan fitar ku nake kwance a ɗaki." Asiya ta riƙe hannunta suka sauka ƙasa, da kanta ta haɗa mata abinci. Momi ta dinga shi mata albarka, hakika tana son Hafiz ya auri Asiya ko don kyawawan halayenta. Sai dai abu ne da zai yi matuƙar wahala.
Domin ta lura da Hafiz ɗin ba shi da babban maƙiyi kamar Asiya. Ta ce, "Asiya, hau saman Hafiz ki karɓo min Panadol a gurinsa. Ɗaki na babu." Ta miƙe da sauri tana faɗin, "To Momi." Saman Hafiz ɗin ta nufa da sauri. Yana zaune dirshan kan kafet, gabansa kwalin sigari ne. Ya kusa shanyewa, gaba ɗaya ya haɗa hayaƙi a ɗakin kamar hadiri. Tana shiga ta soma tari. Hannu ta sa ta toshe bakinta tana rarraba idanuwa a ɗakin. Yana zaune ya hango shigowarta. Idonsa ya ƙura mata yana mata wani irin ɗan banzan kallo na tsana. Warin sigarin ne ya ƙulle mata ciki, ta tsaya bakin ƙofar ɗakin. Ta ce, "Momi ta ce ka bata Panadol, ba ta jin daɗi, za ta sha." Kamar da dutse take magana, yana jin ta ya share. Ta ce, "Momi ce." Kafin ta ƙarasa ya daka mata uwar tsawa da faɗin, "Ki shiga hankalinki don ubanki. Waye ɗan uwanki ke ƙoƙarin kirana da wani buroda?" Kyarma jikinta ya shiga yi, still hannunta toshe a hancinta ta sake maimaita masa maganarta. Da sauri ya miƙe ya nufi inda take. Ganinsa kamar bijimin zaki ya faro ta ya sa gabanta ya faɗi, da sauri ta juya za ta buɗe ƙofar ta fita. Hannunta ya fusgo ta faɗa saman jikinsa. A kyamace ya ture ta daga jikin nasa. Ya matsa wuyanta a jikin bango kamar zai aika ta barzau. Ya ce, "Ke, kalle ni." Kallonsa ta shiga yi tana ƙiƙƙifta idanuwanta. Ya buɗe mata manyan idanuwansa da suka yi jazir. Ya ce, "Kin san abin da Daddy ke shirin aikata min da ke?" Shiru ta yi domin bata fahimci inda maganarsa ta dosa ba. Ya sake maimaita maganarsa. Girgiza kanta ta yi, hawaye na ƙoƙarin zubo mata don tana jin zafin shakar da ya mata. Ya cije bakinsa yana sake matse ta a bango. Ya ce, "Ke mayya ce ko? Kin zo ki lashe kurwar Daddy. Kin zo kin lashe kurwar Daddy, ya ji yana ƙaunar ki har yayi tunanin haɗa na aure da ke. To wallahi duk ranar da hakan ta kasance sai na kashe ki da azabata." Ta fahimci maganarsa tunda ta ji ya ce aure. Tana cikin ruɗani sosai, amma hakan bai hana ta faɗin, "Ni ba mayya ba ce, maganar aure kuma ban san da ita ba." Ya sake makure wuyanta ya ce, "Ƙarya zan yi miki kenan." Cikin zafin matsar da take ji ta girgiza kai. Ya ce, "Daddy yana dawowa ki je ki same shi ki ce ba kya so na. Wallahi idan kika bari ya ɗaura min aure sai kin gwammace kiɗa da karatu." Cikin ƙoƙarin kwatar kanta ta ce, "To zan faɗa masa, dan Allah ka yi haƙuri ka sakar min wuya." Sakin ta yayi ya buɗe ƙofar ya hankaɗa ta ta buge kanta da ƙarfe. Ya mayar da ƙofar sa ya rufe yana zaginta da Turanci. Asiya ta jima tsaye a baranda tana shafa wuyanta da ke mata zafi. Ta murza goshinta da ya bugu da ƙarfe. Ɗaurin ɗan kwalinta ta gyara ta sauka ƙasa tana goge fuskarta don kada Momi ta fahimci wani abu. Momi na ganin ta furge-furge ta sha jinin jikinta. Ido ta tsira mata ta ce, "Asiya, menene? Ko wani abin ya miki?" Tana ƙoƙarin bagarwa ta ce, "Momi, ba komai, bai yi min komai ba." Ta ce, "To ina maganin?" Inda inda ta shiga yi ta ce, "Momi ya ce zai sako ya baki." Momi dai bata yarda da abin da ta ce ba, kawai dai ta bi ta da ido ne. Asiya kasa zama ta yi a gurin, ta haura sama, tana shiga ɗaki ta faɗa saman gado. Tunanin maganarsa take yi. Aure za a ɗaura musu ita da shi? Yaushe aka yi wannan maganar bata sani ba. Ta dai san Daddy ya ce masa ya fito da matar aure nan da sati 2. Idan bai fito da ita ba, to zai aura masa zaɓinsa. Shin Daddy ita ya zaɓa masa ko kuwa? Wata zuciyar ce ta ce mata, "I, ke ya zaɓa masa mana, tun da gashi nan kin ji daga bakinsa." Fulo ta rungume tana wani irin murmushi. "Gaskiya na more miji," ta faɗa cikin zuciyarta. Gabanta ne kuma ya faɗi da ta tuna da ƙalubalen da ke gabanta. Ta miƙe zaune rungume da fulo a ƙirjinta. Idan na auri Hafiz na riga na more, na samu mijin nuna sa'a. Sai dai kuma inda gizo ke sakar baya so na. Cikin zuciyarta take wannan maganar. Sashin na zuciyarta ya ce, "Asiya, ki yi wa kanki faɗa tun da wuri. Hafiz ba sa'an aurenki ba ne. Ɗan bariki ne, mashayi ne kuma manemin mata, mara jin maganar iyayensa. Shin me za ki yi na jin daɗi da irin sa? Kawai kamar yadda ya ce miki, idan Daddy ya dawo ki same shi ki ce masa ke ba kya son sa. Don wallahi idan ya aura miki shi to za ki mutu da baƙin ciki ne." Girgiza kanta ta shiga yi, murya na rawa ta ce, "Anya zan iya yi wa Daddy haka? Mutumin da ya ɗauki matsayin uba a waje na yi mini gata da uba yake yi wa ‘yarsa. Hakika Daddy bai cancanci haka daga gare ni ba, dole idan ya dawo ya min maganar na amince da zaɓinsa a gare ni.
Ko da kuwa Hafiz ɗin zai zama ajalina, zan amince ne. Kwanciya ta yi tana share hawaye. Allah ya zuba mata ƙaunar guy ɗin nan, amma shi ba shi da wacce ya tsana sama da ita. Ita kanta ta san Hafiz ba tsaranta ba ne. Hakika idan aurensu ya tabbata, to za ta shiga tsaka mai wuya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.